Ba ko tari kakka yi saboda su haura ko su gaza. To ko minti 100 muka yi, ko awa 10 muka yi, ko minti 5 muka yi, da sunan cewa nan ambaton manzon Allah muka zo, to duka daidai da daidai. Shi dan yawa ba a iya kewayewa da shi, dan gajartar lokaci ba a iya cewa ba a faɗi komai ba. Babban fata Allah ta'ala ya karɓa, ya karɓi a wannan hidima da aka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, babu shakka duk wanda ya zo nan yanzu ya san maulidi ake yi. An yi tambaya ga wani babban malami, akwai wasu mutane suna cewa wani taron maulidi suke yi, me za ka faɗa? Ya ce abin da zan faɗa shi ne wayannan mutane ta yiwu suna yin maulidi ne don kwaikwayar Yahudu da Nasara, don kwaikwayar Kiristoci akan wannan maulidi da suke yi. Suna kwaikwayon su akan cewa wato maulidi suke yi, irin taro da ake na Kirsimeti da sauransu. Tayu kuma suna yin taron maulidi ne don zarar ƙaunarsu da annabi. Ce to, idan suna yin maulidi ne saboda kwaikwayon nasara, ba su da lada. Idan kuma suna yin maulidi ne don soyayyarsu da annabi, Ubangiji zai ba su ladan soyayyarsu da manzo Allah. To kaga an raba rigima ko? Yanzu ka kirawo 'yan kwamitin maulidin nan, yanzu su sanda suke shirya wannan maulidi sun taɓa tuno labarin wani kirista da suke kwaikwayo akan wannan maulidin da za su yi? Ina suka san wani kirista ma? Su sun tara kuɗinsu ne da hadiyarsu da komai, a zo a taru su yi wa manzon Allah hidima don soyayyarsa, don muhabba. Ka san soyayya fa ita ce mafi tsada. Zarar zatin ɗan adam ba shi da abin da ya fi tsada a cikin zatinsa irin soyayyarsa. To ita wannan soyayyar Allah ya ce ka ɗauko ta ka cokan ka miƙa wa annabi Muhammad, ka miƙa wa shugaba, ka miƙa masa wannan soyayya komin tsadarta ka miƙa masa. To ita kuma soyayya ai kaga rainanta ake yi, rainanta ake yi, ana janta. Akwai waɗanda su rainan nata za su, akwai waɗanda su kuma Allah yake yin su a haɗe da ita gaba ɗaya. Akwai waɗanda sai sun je sun haɗu da ma'abotanta, sai tasu ta dinga ƙaruwa, ta dinga ƙaruwa. To don haka yanzu nan taro ne na shugaba, nan taron manzon Allah ne.
Taro ne da duk wanda ya zo nan ba abin da zai kawo shi nan sai mahabbatu Rasulullahi, san annabi. Ta soyayya ta ce kan komai. To yaya i zamanto cewa za ka ɗauki soyayyar da tafi komai tsada a tare da kai ka bawa manzan Allah? Dalili, shi annabi shi ya fi duk kayan Allah tsada duka. Duk abin da Allah ya halitta babu kama annabi. Wannan kuma karatu ne wanda na kowa da kowa, kowa da kowa. Malam, har kafirai sun san annabi ba kamar sa. Wannan girman kansu ne da hasadarsu da kaji Allah yana cewa ammi hasudunan nas alama atahumullahu min fadlihi. Wannan hasada suke wa shugaba. Amma a haƙiƙa ko kafiri ya san annabi ne gaban gaba, ya san sayyidul wujudi shine ainihin sirrin Allah, ya san cewa Allah bai yi wani abu mai tsada manzan Allah ba. Wannan karatu ne wanda yake ma'arufi, sai an biya ma ba ka san haka ƙwarai.
Wajahadu biha wastaiqanatha
Eh, Allah ne ya faɗa ƙwarai kuwa. Eh, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Kuma ko alƙali Iyad kaga da zai ashafa, ya ce ai zan yi ashafa ne liyastayqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu imana. Mala, an gamu fa da baturiya fa, wani ya turo mu a wayarsa. Me zaki faɗa, me zaki faɗa? Aka sa mata loudspeaker game da wannan rana ta Kirsimeti. Ta ce rana ce ta farin ciki, rana ce ta kaza, rana ce ta kaza. Me zaki faɗa game da Annabi Isa? Ta yi bayani, ta yi bayani, faɗa abin da ta sani. Sai me zaki faɗa kan shugaba Annabi Muhammadu? Sai ta fashe da kuka.
La ilaha illallah.
Ya kike kuka? Ta ce wannan ka faɗe shi wani abu ne ke shiga jikin jikina. Malam, in ji ta fa, kafira ce malam. Nan ba wasa ba ne malam. To kowa ya san cewa wannan shugaba malam shine mafi tsada. Yasa ka ji Allah yana kuma wannan fa duk Allah ya faɗa, ba wai mu masu sallah ba, ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ko can sai ka je na cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Wanda suka sani din da ya zo. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ko ba haka ba ne? Da Allah ya faɗa a cikin ayoyin Alkur'ani cewa shugaban nan fa ba ɓoye yake ba, a fili yake. Allah bai nufi ya ɓoye shi ba. Kuma ba abun da Allah yake so ga mutane irin su san haƙƙinsa kuma su ba shi haƙƙin nasa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma babu abun da za ka yi wa Ubangiji jinjina maka irin ka kalli gwanintarsa da i a cikin halittar Annabi Muhammadu, ka ga girman baiwarsa da ya ɗauko shi ya bamu, da ya aiko mana shi. Wannan abun biyu Allah yana son haka. Kullum ina buga wa mutane misali cewa manzan Allah shine abin da ya fi muhimmanci a gurin Allah sama da komai. Tun daga aya wacce Allah ya tattare dukkanin kayan ni'imar da ya halitta a duniya, ayan nan ta haɗiye shi, aka ji sigar da ya faɗe ta, an ka ƙabalta ta da yadda ya zo da Annabi Muhammadu, sai ka ga kaman akwai ne da babu. Inna fi khalqis samawati wal ardi, kaga a cikin halittar sammai da ƙasai, halittar sama da ƙasa, malam waye zai iya wayannan abubuwan guda biyu? Kalli ƙasa fa, kalli sama.
Sama da ƙasa malam, yanzu ƙasar nan waye zai iya da ita? Eh? Wallahi sai Allah malam. Sai Allah. Shi zai iya, shi ya san me ya haɗi ya ajiye a cikin wannan ƙasar. To ga sama. Ga sama. Wacce ita sai dai sallamawa. Sai ce waqti lafin laili wan nahari. Kuma ku kalli yadda nake sa dare izo rana ta biyo bayansa. Dare izo rana ta biyo bayansa. Dare izo rana ta biyo bayansa. Ya kalli bayi duka ma ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. Yanzu idan nace ai tai dare har izuwa ranar kiyama, akwai wanda ya isa izo da rana? Allah ce wa ba kwa gani? Afala tumsiruna? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Wai ba kwa, afala tasma'una? Ba kwa ji ne ko? In ji Allah. Kaga dare da rana ya fi ƙarfin ɗan adam, kamar yadda halittar sama da ƙasa kowa zura ido yake yi kurum. Rana ta tafi dare izo, kowa ido yake sawa, ba ka da ikon sawa ko hanawa. Shine waqti lafin laili wan nahari. Sai ce wal fulkin lati tajri fil bahri. Ku ba kwa ganin yadda na yadda jirgin ruwa a lafta masa kwantenoni guda 40,000 ya dinga tafiya da su akan teku, akan teku. An ɗebo motoci an masa lodin shekara. Allah ya ce ni na yadda ya yi tafiya a kan ruwa. In yau in ya ɗauke izinin nan, ba jirgin da ya sai kuma hawa teku. Wallahi dilmiyewa zai yi, san ba zai yiwu ba ma. Dan ka duba wannan aya, amma sai a ɗora kwantena kwantena guda 40,000. In aka ɗau ƙwaya ɗaya kuma aka wurga ta, ta dinga tafiya, ba ta tsaya bai ta je ƙasan teku. Amma shi jirgin an ce an yadda yi tafiyar haka. Allah ce ba ku ga wannan aikin da na yi ba? Sai ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Kuma sannan bayan jirgin ruwa, ba ku ga ruwan sama ba? Ba ni nake sako da shi ba? Idan rani ya kai rani, ana roƙo Allah ka kawo ruwa, ka kawo ruwa, sai dai fa a ce haka. Amma ka yi ruwa za ka iya? Ko gwamnati za ta iya wata ministry za ta dinga zubo da ruwa? Ba za ki iya ba gwamnati. Ubangiji ya ce ku kalli ruwa, ni nake zubo da shi. Ka dinga ganin wani tasarifi na Allah malam. Hadari ya haɗo itaho baƙiƙirin. Ina ce a rufe ƙofa, a kirawo yara na waje su dawo ciki, za a yi ruwa. Ya ce ba nan ne izini ya sauka ba, Katsina na ce ya tafi. Ku sai ku ji sanyi a jikinku. Sai can aka yi masa izini, can aka yi masa umarni ya je izuba. Kuma anzalallahu minas sama'i min ma'in kenan. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Sai ce wa bassa fiha min kulli dabba. Sai Allah ya ce wa tasrifir riyahi.
A cikin ayan nan, duk abin da Allah ya faɗa ayan nan, ɗan adam ba zai iya ba sai dai kallo. Wata sarifin riyayi da canja iskoki. Iskoki yanzu nan kowa ba shaƙar iska yake ba. To kai ka ji motsin iskan ma yanzu? Ai ba iska, wallahi da iska tana nan. Da ba ita faɗuwa kyam za ka yi a ƙasa. Tasrifin riyahi kenan. To kana hawa kan soran nan, za ka ji iskar kan soran nan ba daidai take da ta nan gurin ba. Tasrifin riyahi kenan. Ce ke ki tsaya daga can, to ɗan ƙara gaba can haka, kuma hawa sama, za ka ji iskar can saman ba daidai take da ta kan benen nan ba. Je ka hau gidan Murtala, za ka ji iskar ta kuma canjawa. Ka kuma yin can sama, za ka ji iskar ta kuma canjawa, har sai ka je inda ma iskar ba ta shaƙu ba a gurinka. Wata sarifin riyayi idan yana so riyahu ɗin nan ga sunan kala-kala. Yanzu alƙuma'iya da Allah yake turowa a sararin samaniyar ƙasashen duniya irin su Amerika da Ingila da ƙasashen Turawa, malam, duk da suka hango wani abu kamar lilo a sama yana wul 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 wul, to nan zaka ga an fara ɗebe, an fara ƙaura malam, an fara guduwa, domin masifa ce ga ta nan. Tun daga sama za ka hango shi ɗan ƙanƙanin abu yana wulwulawa. To tana yo ƙasa tana buɗewa, tana yo ƙasa tana buɗewa da wani irin ƙarfi na tashin hankali da bala'i mala. Na gani a ido na aka nuna min, na ga suna documentary na ita wannan iska ta bala'i da aka nuno ta biyo ta wani gari ta wuce. To bayan an tabbatar ta wuce, ɗan jarida suka zo suna bincike a gurin, sai aka zo da wani ɗan unguwan ne, gidansu ma a gun yake. Za ka iya gano daidai inda gidanku yake? Ce wallahi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Sai ce shi dai ba wani abu da zai iya ma alama da zai iya gani wanda iskan nan bata ɗauke ta tafi da shi ba. Sai ice domin ba zai yiwu i gane inda gidansu yake ba, domin iskar in ta taho tiles ɗin guri ma ta kwashe shi ta tafi da shi. To wannan wata sarifin riyahi ke. Allah ya ce kuma wasahabil musakhkhar bainas sama'i wal ard, ga kuma wato girgije. Yanzu waye isa ya girgije malam? Wa'annan girgije da kake gani a sararin sama wanda Ubangiji yake cika su da ruwa idan za a yi ruwan sama. Kaga Ubangiji duk da ya faɗi waɗannan sai ya ce la'ayatin liqaumin ya'qiluna. Wayannan dukkanin su ayoyi ne ga masu hankali su gane akwai Allah. Ko ba haka ba? Amma wani abu ne na ni'ima da ɗan adam yake amfani da shi ayan nan bata kunshe shi ba. Ai duk ta kunshe komai. To duk ba su suka fi muhimmanci a gun Allah ba. Zuwan Annabi Muhammad duk ya fi wa'annan muhimmanci a gun Allah. Isa ka ji lokacin da zai faɗi zuwan manzan Allah sai ce laqad manna Allahu. Can ko wancan ayar ta inna fi khalqi samawati, nan ku sai ce laqad manna Allahu. Kaji khalqu ba Allah ba ne yake halittarta. Kaga bai ce khalaqallahu wannan ayar da ya ce inna fi khalqi samawati, kaga sai aka cire ma sunan Allah ma a gurin. Amma zuwa manzan Allah fa sai ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Ba ƙaramar baiwa ne wa mu'mine ba, in ji Allah. To ai watakila da sai a ce sanda he lissafo wa'incan abubuwan yayin da ya halittar musu sammai da ƙasai, ko yayin da i hore musu jiragen ruwa, ayoyin da muka ja yanzu.
Sai ce a ba su ba ne mannallahu. Mannallahu a guri na, in ji Allah, shine izba asafihim rasulan. La ilaha illallah. Al'umma kowa ya tashi daga bacci. Al'umma kowa ya ta musulmi mu tashi daga bacci. Mu shiga cikin hankalinmu. Mu tsaya mu san meye abin da Allah yake so mu sani. Menene abu mai mahimmanci a gurin Allah? Wanne ne kuma ya fi mahimmanci? Iz ba'asa fihim rasulan. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Allah ya ce na yi babbar baiwa ga mumunai sanda na aiko musu da wani bajimin ƙasaitaccen annabi. In ji Allah fa. Iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Allah ne yake faɗan manzan Allah malam. To yanzu kwakwalwar ɗan adam ta iya suranta yadda annabi yake, in dai ta fuskar wannan hidabar ta Allah ce, in dai ta fuskar wannan hidabar ta Allah ce mutum ya gane shugaba. To shi sa kowa ya ɗaura ɗamarar yi masa hidima, ya ɗaura ɗamarar ƙaunarsa, ya ɗaura ɗamara ta kula da haƙƙinsa a cikin kowane lokaci naka. Wannan shine zaman lafiyarka da Allah. Wannan shine tudun dafawa a gurinka ranar da babu tudun dafawa a gurin kowa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Yayin da ya aiko musu da babban manzo, wannan shine shugaba Muhammadu. To ya babban manzon nan yake? Allah ce sunansa Muhammadu. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayhi min at-taurah ko wa mubashiran musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurah. Yace wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sidi Muhammad kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga kenan zuwansa shine abu mafi muhimmanci. Annabawa Allah ya umarce su duka in su zo su gaya wa mutanensu akwai shugaba Muhammad yana nan, kuma shine shugaban tafiya. Ba ma su gaya wa al'ummarsu ba, abin makama isamo daga Allah. Allah ne ya ce duka annabawan nan ba wanda ya zama annabi sai da na tara shi muka haɗu na tattara su gu ɗaya ne musu bayani suka yadda, sannan na yadda su annabawa ne. Wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Allah ne ya faɗa. Kanka ce karatun jarida ne, kanka ce zantukan wasu malamai ne da in an ga dama a karɓi maganar su, in ba a ga dama ba a watsar da su. Kanka ce magana ce ko a hadisi aka samo ta, ka ce ai hadisin da ifi ne, ba za a kafa hujja da shi ba. Wannan zance ne na khaliqu kulli shay'in, zance ne na rabbul arbab, zance ne na badi'us samawati wal ard, wanda ya kagi sammai da ƙasai. Shine yake cewa ka tuna ya Rasulallah lokacin da na riƙe alkawarin annabawa, na gaya musu cewa na ba ku littafi da hikima, ko za ku dinga kiran bayi in gaya muku abin da nake so su yi, in gaya muku abin da ba na so su yi.
Su yi abin da na ce su yi, su bar abin da na ce su bari. Wannan aikin da za ku je ku dinga yi kenan. To amma idan kuna cikin wannan aiki, sun maja akum rasulun, sannan sai ga ƙasaitaccen annabi na ya zo, la tu'minun bihi, za ku sauka daga annabta ku imani da shi? Za ku yi murabus in ya sauka? A ƙur'ani aka faɗi haka. Za ku sauka ku zama yanzu matsayinku mumunai ne, ku kurin masu imani da Allah, ga shugaban tafiya nan. Wala tansurunnahu, kuma ma karewa za ku zauna ku ta taimakonsa, sai ma abin da ya ce ku yi shi za ku yi. Eh, tambaya ce, za ku yi haka? Suka ce wallahi za mu, wallahi za mu, mun tabbatar. Ya kuma maimaita musu, a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri? Eh, suka kuma cewa qalu aqararna, tabbas haka ne, mun yadda, mun tabbatar. Ala fashhadu, sai ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina. Ba ku kaɗai za ku shaida ba, in kun shaida ni ma shaida zan yi. Undertaking kenan. In ka shiga jami'a ko ka shiga wata ma'aikata, zai kama takardar rantsuwa, ka sa hannu ko ka yarda da duk. Kai ba ma a wannan ba, ko a wayarka ne an rubuta farkon abin da za a nuna ma a wayarka ga term menene and conditions, ko sai a can ƙasa sai a rubuta agree, wai ka yarda. To a ƙarar naci aka ɗauko aka sa a gurin ta farkon agree ɗin nan akan annabi aka fara yin ta. I agree, na yadda. Fashhadu, sai ce ku sa hannu, wa ana ma'akum mina shahidina. Ni ma in kuka sa hannu sai in sa hannu ni ma. Dalili, saboda ba zan yadda a canja magana ba. Sai ce faman tawalla ba da zalika, domin duk wanda ya canja mun magana bayan wannan abin da muka yi, fa ulaika humul fasiquna. Kuma maganan nan fa da annabawa fa ake, da annabawa fa ake malam. Yanzu ko taron limamai aka shirya aka gaya musu wannan, ka san annabi na wasa ne? To yau annabawa ne, su annabi Ibrahim, su annabi Musa. Malam, ba shi sa ranar da takaddan nan ta zo, sai na Umar ya ce wata takarda na gani duk ta yi kama da irin abin da kake faɗa, ta yi kama da ma'anonin addinin musulunci da kake kira a kansu. Takarda a taura ce. Subhanallahi. Me sai da wujud ya ce da shi? Ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Wani gun a ce ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Annabi ya ce da annabi da sayyidina Umaru, ya ce ya Umar, na rantse maka da Allah, idan da Musa ina raye, idan bai bi ni ba, ba zai samu shiga gurin Allah ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mutane a farka, mutane a watsake, a kama lamarin annabi, a kama lamarin shugaba da kyau, domin a gudu tare a tsira tare. Mu dilmiya cikin kogin soyayyarsa, cikin ƙaunarsa, cikin yi mai ladabi, cikin sallama masa. In abu ya zo daga gare shi, ka ce na yadda, na sallama maka ya Rasulallah, fi zahiri wal baɗin, a zahirinka da baɗininka. So Allah yake ka miƙa masa kulliyarka jumlatan wa tafsila. Shi ana kullum haka Allah yake so mutane su. To wannan fa mashhadinsa ne fa na kafin a jo motsin komai ne nan gurin. Yan san da aka yi wannan taro, kai ka san yadda aka yi shi?
Ya ne mutum?
Ba ka sani ba. Za a fara magana kuma shigowa.
Za a taho duniya. Da zai taho duniya, ta wace sigar ya zo duniya mala? Sai ya taho duniya. Allah, manzo Allah ya ce ba inda aka rabu gida biyu face sai ina ɓangaren da ifi kowanne tsada. Duk inda za a al'umma za ta hanya za ta rabu biyu, in ji annabi, ya ce sanda na taho, ya ce ba Allah bai banni na bi hanya wacce ba ita ce tafi tsada ba. Duk wanda annabi ya shiga jikinsa, to nan magana take. Ya shiga jikin annabi Adamu, Allah ya sa wannan hasken zai taho, zai taho, zai zo har i bayyana a duniya. Malam sai ya dinga bin jikin mazaje maɗaukaka, kowa hasken ya zo in ya shiga jikinsa, to a faɗin duniyar Allah a lokacin babu kamar shi wannan ɗin. Yan sanda hasken yana jikin annabi Adamu, duk halitta Allah ba kamar sa. Isa ma mala'iku suka zo suka kife a gabansa. Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una. Dalilin akwai zatin annabi, sirrin annabi yana jikinsa, hasken shugaba. Ai daga nan sai ya fita, sai shiga jikin shisu. Ya shiga jikin shisu. Malam shi sa kuma a gaban shugaba amman sai ce zan maka yabo ya Rasulallah. Sai ce ba komai, ka yi yabon. Yi yabo. Ba kasidan nan a gaban annabi aka yi ta ba? Min qabliha dibta. Wannan yabon bai yabi manzon Allah da zaman sananan duniya ba. Tafiyarsu ce ta motsin farko. Da ce min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yukhsafu alwaraqu. Yace tun kafin duniya ka tsarkaka ya Rasulallah. Eh, kai tsarkakakke ne tun gabanin duniya. Wa fi mustawda'in, kuma kai tsarkakakke ne a cikin abin ajiyewa, inda aka dinga banki da ganye, inda ma'ana yana nufin kai tsarkakakke ne a tsatsan annabi Adamu. Shine fa sai sun mahabbatal bilada, sannan ba sai ga ka sauko duniya ba, ka sauko duniya. La basharun anta wala mudghatun wala alaq, bal nudfatun tarkabu safina. Ce kai ne fa, da kai ne ka kana tsatsan annabi Nuhu ka hau jirgi. Wa qad aljama nasaran wa ahlahul garaq, lokacin da dilmiyewa ta kama wa'annan gumaka ta hallakar da su. Ce urin tanaral khalili, da kai fa aka gangara wutar annabi Ibrahim, da kai ne aka dinga ja ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi ne sirrin wannan sanyin. Ai to ai yana jikinsa a lokacin. Sai gashi a cikin majajjawa, sai ga mala'ika Jibrilu. Kana da buƙata ya Rasulallah? Ya nabiyallahi Ibrahim. Sai ce a bukatu kai. Sai ce amma ilaika fala, ni na da buƙata mana, amma in dai agunka ne kai Jibrilu, ban da wata buƙata. Saboda sirrin tauhidi na hakika yana zatinsa. Shine shugaba. Yanzu ba wannan ni ba ca zan to sai ka tambaye ni, baka ganna da daura ba. Eh, amma ya ce amma ilaika fala, ban da buƙatar komai. Baka da buƙata? Ya ce babu. To a gunwa kake da buƙata? Ya ce a gun Allah. To ka tambaye shi. Ya ce a shi ya kawo ni nan ai. Eh, ce wannan sanin nasa da nan gurin Ai ya nuna ba sai na tambaye shi ba. Ƙarfin irfani kenan. Wannan duk da yaren shugaba ake wannan magana. Domin yadda za ka gane sanda wannan hasken kuma ya fita daga jikin Annabi Ibrahim, ba sai kuma jikin Ismaila ba, ɗansa. Da ya koma jikin Ismail, to Annabi Ibrahim ya dawo shi kuma kankin kansa. Sai dan a nuna wa mutane yanzu fa wannan nuru ya koma jikin Ismaila. Sai aka ce yanka, ka yanka Ismaila. Tunda ya je gun Namruz, Namruz ya ce wa kake bautawa? Waye Allahnka? Annabi Ibrahim sai ya ce rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu. Ni Allah na ba shi ke kashewa ke rayawa ba, ni Allah na shi ke kashewa yake rayawa. Namaruzu sai ya ce ah, don haka ni ai ni ne Allahnka, ana uhuyi wa umitu. Ai wannan aiki na ne ka faɗa kuma ni ne Allah kenan. Kaga ba ƙaramin hauka ba wannan ko? Sai ya ce to abinda za a yi, a ji a ɗauko wanda ya yi laifin kisa a kurkuku, a ba shi kuɗi a masa aure kawai tafiyarsa. Ya ce a shiga cikin gari a ɗauko wanda bai laifin kuma bai na tafiyarsa, a zuwa yanka shi. Ya ce kaga na kashe wannan na raya wannan. To shi ne wannan magana ta Annabi Ibrahim. Lokacin duk sirri ya koma jikin Annabi Ismaila. Dalilin da ya sa Annabi Ibrahim yake tunanin ya aka yi lokaci ɗaya bai makure wuyan Lamaruzu ba, sai da aka tafi mataki na biyu, ya ce rabbi, ya ce ana uhuyi wa umitu, ya ce inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. To yanzu tun da ka ce kai kake kashewa kake rayawa, to abin nan gurin ma wannan ya zurfi. Allah yana fito da rana daga mahudar rana daga gabas, fati biha min al-mashriqi min al-maghribi. Gobe idan Allah ya kai mu, ina so in dai kai Allah ne ka fito da taka daga yamma. Allah ya ce fa buhital lazi kafara. Alan kafiri ba sai firgita ba. Eh, to wannan tunani sai dinga yawo a zuciyar Annabi Ibrahim. Ya aka yi ice da Namaruz Allah shi yake kashewa yake rayawa, ko? Shi ma ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa. Ya aka yi bai kayar da shi tun a marra ta farko ba sai a marra ta biyu? Saboda wannan haske ya tafi. To shine da ijiyar munajati da Allah ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Wai da Maruz ya ce wai shi ma yana kashewa yana rayawa. So nake ka nuna min yanzu ƙararra yadda kake kashewa kake rayawa. To shine aka sa masa khuzar ba'atan min ad-dayr fasurhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa du'uhunna ya'tinaka sa'yan. Akai wannan. To da ya tambaya ya ce arini kaifa tuhil mauta, saboda ƙarfin sirrin Ubangiji sai ce ka ce in nuna ma yadda nake raye matacce, to abinda za a yi kafin da ka roƙi wannan, to ni ma nuna min yadda kake kashe rayayye kai kuma. Da ka yanka Isma'ila in fara gani, sai in sa ni ma in raya maka matace. Saboda sai an shiga ɗakin jarabawa, ko ba haka ba? Sai ce tun da kai ba za ka iya raya matace ba ko, amma za ka iya kashe rayayye kuma ko, to kama Isma'ila ka yanka shi. Idan ka yanka shi na ga ka gasgata akan wannan umarnin nawa, to ni ma zan nuna maka yadda nake kashe, yadda nake raye matace ni kuma. Shine kaga ina tashi ya ce inni ara fil manami anni azbahuka. Na ga fa a mafarki an ce in yanka ka. To duk lokacin wannan abubuwan da Annabi Ibrahim yake, hasken nubuwa ya fita daga jikinsa, hasken manzon Allah nan ya fita daga tsatsansa, yana jikin ɗansa. Shi kuma wanda yake shine gwal ɗin Annabi Ismaila a lokacin, kaga yana gaya masa ya ce na ga an ce in yanka ka. Ya ce ya abati falma Umar, haba baba, sai ka jira ni ma yanzu ka ce wai kana tambaya shawara da ni wai ka yanka ni.
Kai zartar da kawai ka yanka ni, menene ba komai. Saboda jazamu da lamarin annabi malam. Kaga suka tafi, Allah yana faɗa wallan ma aslama wa tallahu lajabi. Da suka tafi ya ɗaure masa ma fuska, ɗaure ma hannu, ya kwantar da shi, ya ɗauko wukar, zuciyarsa tana bugawa malam. Ya san yau sun yi sallama da Isma'ila. Ya ɗora wukar a wuyan annabi, shi ba ruwansa, hasken shugaba yana zatinsa, a yanka shi ba komai. Ya ɗora wukan nan a wuyan ɗansa Isma'ila, ya kau da kansa yana yankawa, ya san sun rabu. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim, ya muka kiransa, juyo mana. Yana juyowa malam, ba sai ya ga annabi Isma'ila a gefe a tsugune, ya ga ƙaton rago ike yankawa ba, ya ga wani zazzurfan ilimin Allah ifo, bai san sanda aka cire Isma'ila aka sa rago ba, saboda laɗafar aikin Ubangiji malam. Hasken annabi ba wasa ba ne ba. Idan ga tafiya, idan ga tafiya, sai da wujudi da kansa yake cewa falam yazal rabbi yanquluni min al aslabil karimati ila al arhami dahirati. Sai mutum ya ka shirya kalmar da zaka gaya wa Allah in ya gaya maka wannan abin da shugaba ya faɗa. Kana cewa wai kai iyayensa ga abin da zaka ce da su, ga iyayen, la haula wala quwwata illa. Shugaba ne fa yake cewa falam yazal rabbi yanquluni min al aslabil karimati, yake tunda na taho daga Adamu Ubangiji bai gushe ba yana ciro ni daga tsatsan mazaje na ƙwarai, sai in fito sai in fada cikin mahaifar tsarkakakkiyar mace. Haka yake, ban gushe ba har sai da na fito tsakanin Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu. Wannan shine shugaban mu malam. Wannan shine sayyidul wujudi. Lam yazal rabbi yanquluni min al aslabil karimati ila al arhami tahirati. Manzo Allah ya ce ban gushe ba ina fitowa daga tsatsan gadon bayan mazaje tsar masu girma zuwa mahaifan mataye tsarkaka. Ya har sai da na fito tsakanin Sidi Abdullahi da Sayyida Amina Az-Zuhuriya. Allah ya ba mu albarkarsu. Allah ya ba mu albarkarsu. Haka shugaba yake malam. Eh, tsarki ne, ba wasa, ba tawaya, ba raini, ba wasa janibin annabi. Rawuka na soyayya suna nan suna tafiya a cikin falakin da Allah yake so su tafi. Eh, girmama annabi. Allah ya girmama shi. Allah ya girmama shi fi zahir wa baɗi. Ba ta waya a haƙƙin annabi, a kusa da shi ko a nesa da shi. Shi kuwa ma Ka'abul Ahbar cewa i mata guda 500 na irga na kakannin manzan Allah guda 500, dukkaninsu kowace karanta ya kai tsiko a gurin Allah. Ce to matan ku da suke tsakanin Saida Amina da Saida Hawwa'u matar Annabi Adamu 40 da wani abu ne. 40 da wani abu ne. To ya ake ka samu 500? Ya ce ya ƙwarai kuwa, wannan hasken na tun da Ubangiji ya dinga ce masa wada'iyan ilallahi bi iznihi. Wai baka san Allah ya ce manzo Allah shine as-sirajul muniru ba? Eh, baka san shine as-sirajul munir, fitilar nau'in fitilinsa guda biyu da yake haska duniya da su, wata da rana, ya dunkule su ya zuba su a zatin annabi. Waja'alna sirajan wahaja, ko shi kuma wata yana ce da shi wa kamaran munira. To ya ɗauko muniru na jikin wata, ya ɗauko siraju na jikin rana, ya haɗa a zatin annabi. Ko ba ga haka aka yi ba? Wada'iyan ilallahi bi iznihi.
Wa sirajan, siraju ba rana kenan ba?
Waje Allah shamsa siraja kenan.
Ka gani ba?
Eh, waje Allah shamsa siraja.
Waje an sirajan wahaja. Ko? Sannan shi kuma wata ya ce wa kamaran munira. To sai aka ɗauko siraju na rana, aka ɗauko muniru na wata, aka haɗa su a zatin annabi. Yace da ka fito duniya kai ne ka fi wannan ranar, kai ne ka fi wannan watan. Kuma duk wannan aikin na Sayyidi Abdullahi ne da Sayyida Aminatu. Duk mutumin da yake jimurin wasa da annabi ya shirya, wallahi sai Allah ya kwankwatsa shi. Ba a yi masa wasa. Waɗanda suka ce mun ji mun gani a kanka ya Rasulallah, sun bi annabi da zahirinsu da baɗininsu, su kansu sun fi ƙarfin wasa. Sun fi ƙarfin wasa. Kai musulmi ma ya fi ƙarfin wasa. Musulmi ya fi ƙarfin wulakanci. To da aka ka girmama manzan Allah. Manzan Allah halara ce da Allah baya barin wanda ya taɓa wannan halaran ma ya ce wai ya yafe masa. Baya yi. Wallahi duk abin da mutum yake ji da shi, Allah ya riga ya gama komai. Sai da lujudu ya fito duniya a cikin wannan siffa mai ban mamaki, mai ban ta'ajibi. Aka haife shi, ranar haihuwarsa babu irin ajaibin da ba a gani a duniya ba. Kana jin dai muna karantawa. Kisra ranar zuwan manzan Allah jiye an maka masa duka a kansa, kambun kansa ya faɗi, inda yake kuwa ƙuda ba zai iya tsallakowa ba. Ya tara bokaye da masu bincike da ilimin taurari, ce me yake faruwa? Ce ai alama aka sama, kad qaruba maulidu walad Adnan. Dan Adnan ne ya dirka ko duniya, isa ka ji al'amarin da ya hautsi ne maka gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam, shugaba alaihi salatu wassalam. Isa ka ji Allah ya ce ya san yadda ya shirya shi, ya ce ku mutane kun ga abin da za ku yi, sallu alaihi, ku taimaka salati, ku taimaka salati, ku ta yi, ku ta yi, ku ta yi. Yanzu mai ishiriniya yana cewa fa'adinib faƙaduwa faka ma laisa yan fadu. Malam kai himma, kai ta yi lamarin shugaba, abinda bai da ƙarshe ne ya same ka, abinda ba zai ƙare ba ne ya same ka. To da haka shugaba shine fitilar Allah, shine hujjar Allah. Baka ji a sunansa ana cewa sayyidina hujjatul lahi, shugaba hujjar Allah. Tunda ya zo magana ta ƙare. To kuma wannan abun Allah so yake kowa ifarka ya san haka a zatin shugaba. Ni ne mutum guda ɗaya da Ubangiji ya ajiye shi yake son halitta, kowa sai ya yi gane shi, kowa sai ya gane shi, wanda a zatinsa a janibinsa aka ajiye komai. Sahabbansa sun yi tawaga bayan wafatinsa, sun yi ayari za su tafi yaɗa addinin musulunci sassa daban-daban. Uqbatu bin Nafi ne ko? Ba shi ya buɗe Afirka ba? To sun yi kamfin a Misra. Lokacin da suka sauka a Misra sun tarar ana annoba. Su ko sahabban manzan Allah ne. Yau ga su sun shigo Misra kuma ana annoba. Sai cinnaka in ya cije mutum sai mutuwa, sai maciji ga ya sari mutum sai ya mutu, sai kawai sai mutum ya mutu. Ƙwari kala-kala suka dinga cizon mutane suna mutuwa. Sai da sahabban annabi sun shigo aka ce da su, kun shigo ana annoba, ya za ku yi? Suka ce mun zo kawo saƙon annabi, annoba ya haƙura za ta yi. Eh, saƙon annabi zan muka zo kawowa. Wace annoba? Na ruwanmu da wata annoba mu kuma. Ai kaga fitowa iye shela, Ya ce duk wani ƙwaro da yake cizon mutane ya zo ya fita. Mun zo kawo saƙon Annabi. Malam, ba ƙaura aka ga suna yi, suna fita. Suna fita. Ka gani. In na Sa'adu ɗan Abi Waqas ba tura sai na Umar yayi ce, na zo na tarar ana al'adar duk shekara kogin Nil sai an jefa masa budurwa kyakkyawa. In aka wurga ta ciki ya cinye ta ruwan, to sai ka ga ruwa ina zuwa, ai ta noma, ana samun abin. Kaga sai na Sa'adu ɗan Abi Waqas sai tura sai na Umar. Na zo na tarar abin da ake a Misra fa kenan. Sai na Umar ya ce a ɗauko takarda, aka rubuta daga Umar ɗan Haɗabi zuwa kogin Nil. Kogin Nil ɗin za a yi wa wasiƙa kuma yanzu. Ya ce bayan haka ina sanar da kai, idan kai kake gudanar da kanka, daga yau ka tafi inda za ka ba ma sanka. Amma idan Allah ne yake gudanar da kai, za ka zo ko ba a jefa ma budurwa ba. Kai kenan ba. To yanzu wannan da irin wannan fatan bakin suke wannan maganar, da ainihin sirrin haske ne da suka gada gurin Annabi. Da sirrin haske ne da suka gada gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san Annabi. Allah ya ƙara mana ganin girman shugaba. Allah ya ƙara mana imani da shi. Allah ka ba mu muƙamin nan na sallamawa. Eh, abu in ya zo daga shugaba mu ce mun yarda, mun sallama mu. Eh, wannan zungurin shedan da yake damu mutane, to shi baya zuwa da'irar manzo Allah. To mu ma Allah ka ba mu wannan hasken albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya amintar da mu. Kano, Allah ya amintar da ita. Ƙasashen mu da 'yan jihohi da suke fama da wahala, wallahi 'yan uwa suna yi mana waya malam. Yanzu da yawa akwai garuruwa 'yan uwanmu musulmi ba sa kwana a garuruwansu. Mu kaga muna nan cikin zaman lafiya, sai ka ɗauka kowa lafiya ne. To amma ɗan uwanka musulmi yanzu yana can, da magariba ta taso sai kowa ya ƙaura ya gudu, sai kowa ya gudu, saboda ba ka da tabbas idan ka zauna za ka rayu. Shi kuma manzo Allah bai koya mana haka ba. Ya wajabta mana cewa du musulmi su damu da lamarin 'yan uwansu. Saboda haka lallai lallai 'yan uwa, lamarin addinin mu ba wasa ba ne. Lamarin addinin musulunci da Annabi ya zo da shi babu wasa a cikinsa. Mu tsaya mu fahimci al'amura yadda suke, kuma mu so junanmu saboda Allah. Mu so junanmu saboda Allah, kuma lamarin 'yan uwanmu musulmi mu dinga jin sa a zuciyarmu. Yawwa, mu dinga kuma addu'a, muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala ya kawo al'ummar musulmi duk inda suke, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu gudunmawa, Allah ya kawo musu taimako. Wannan tashe-tashen hankula da suke damun mu, suke damun jihohinmu, Allah ya ɗauke mana su, Allah ya kore su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duba da yanayin lokaci, ga khalifa ga kuma mai sunan shehi duk sun zo, to duka fagage ne na manzan Allah. Saboda haka ni zan dakata a nan, kuma saboda waɗansu guraren dole haka dai. Kun ga sha'anin Annabi nan kwanakin baya, shekarun baya aka dinga cewa, na ji wani har ma daga cikin ko maluma ne yakan ce, in da gaske kuke san Annabi kuke yi, me yasa sai a kwana 30 za ku ce kuna girmama Annabi? Allah yana jin haka ya ce dama jira nake ku ya ka barin ɗauke wannan kwana 30 ɗin. Yanzu a wani watan muke?
Rajab mana ya raba ma.
Ha, Rabiul Awwal ya tafi, Rabiul Sani ya tafi, Jamadal Ula ya tafi, Jamada Sani ya tafi. Yanzu a watan nawa ake? Na biyar fa ake yanzu. Da ka san da an ce 30 ga watan Rabiul shiru, Sai baɗi kuma Allah ya kai mu. To da wannan suka samu dama, inda gaske ne kuna son Annabi, sai a kwana 30 za ku girmama shi. Ya ce yawwa, to bari a ɗauke muku, bari a buɗe ƙofa. Da haka ni wallahi har Rabiul Awwal ya tafi ma ni ban san ya tafi.
Ai ba a ganewa.
Rabiul Sanin ma ni yanzu ma ko nawa ga wata ban sani ba ko yau ɗin. Duk shugaba ya mamaye lokacin. Eh, wasu ma suka zo suka ce da ni, to da Allah saboda mu lokaci ya yi nisa kuma ba ma samun lokaci mu, sai a ce an riga mu. Toron 15 ga Ramadan muke maulidin. Na ce billahi lazi ba zan zo ba, amma dai ku ci gaba da maulidin. Kaga duk mu'jizar shugaba ce wannan. Ramadana fa
Ai haka yake.
suka ce wallahi kwana maulidi za su yi annan. Wannan ya isa da ka gane cewa shugaba wannan rafu'u zikiri ne fa malam. Ba shine wa rafa'ana laka zikiraka ba? Eh, yanzu gashi nan mun haɗu, ba magana ɗan siyasa a nan, ba magana ɗan kasuwa, ba magana wani ma'aikacin gwamnati, ba ma wani kamfen muke wa kowa wannan gurin ba. Nan zancen Annabi ne min awwal majalisi ila akiri. Yanzu akwai sirrin da ya kai haka? Shugaba ba wasa ba ne jama'a. Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana ƙaunarsa. Zan ba da abin magana ga khalifa, zai ci gaba da ɗorawa ko da lokacin da za mu ƙara gaba yanzu, sai kuma khalifa zai ɗora mana mu ci gaba. Allah ya biya buƙatunmu, Allah ya ƙara mana son shugaba, ya ƙara mana imani da shi. Kar mu kala.
Alhamdulillah.